Premier Radio.
Sunana Aminu Abdullahi Ibrahim da zan jagoranci shirin na yau a madadin kuma waɗanda da shirin tare, musamman ma Zuliya Daini Isa Vellaja. To kuma bisa al'adar shirin, kafin mu shige shi kayan da na'in, bari mu dan shakata da mabuɗin kwana. Idan mun dawo za mu ba ku lambar waya da za mu ɗaga layi biyu a kira a can kashin da wa muke tare a wannan ɗakin na gabatar da shirye-shirye. Bari mu je mu shakata.
Ka taho maza, dawo dawo.
Beautiful S Records.
Masoyi na afuwa, dawo dawo, idan ka ce ka tafi ka zuba da katanga.
Sauraro, barkanmu da dawowa. Waƙar Katanga, na san idan masu sauraro sun daɗe suna bibiyar harkokin fina-finan Hausa za su shaida wannan waƙa ta fim ɗin Katanga, za su tuna kumurci, za su tuna kuma haukar. To bisa al'adar shirin, tunda mun dawo za mu ba da lambar waya da mai sauraro zai kira ya gaya mana kai guessing, abinda bature yake cewa ka canka waiwa muke tare da ita. Satar amsa da yau ma uwa ce a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, sannan kuma tana yin fina-finai masu dogon zango, kuma tana yin fina-finai a irin wanda ake cewa single guda ɗayan an kalla shi kenan, kuma ta ɗau lokaci sosai a wannan masana'anta. To masu sauraro, barkanmu da dawowa duka dai a cikin shirin na Kannywood a yau. Kun ji sunan baƙuwar da muke tare da ita, wato Bebeji. To ranke daɗe, za mu so a fara gabatar mana da tarihi a taƙaice. Na san mai sauraro zai so ya ji takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum. Ni dai na taso a unguwar Brigade, nan na ɗanyi karatu firamare, islamiyya, zuwa 'yan matanci, zuwa aure. Yau bisani kuma yanayin zama yanzu dai ina zaune a unguwar Ciranci.
Ɗorayi.
Ɗorayi, yawwa.
To misali kamar 'ya'ya da misali.
Eh, ina da yara. Ina da yara, yara na huɗu, maza biyu, mata biyu.
To misali mai sauraro zai so ya ji, gashi a sunanki an ce Zulaihat Aliyu Bebeji. Bebeji.
Zulaihat Abdullahi Aliyu Bebeji, eh, Aliyu kaka ne.
Eh, to Bebejin ya aka yi aka samu shi?
Bebeji asaliya ce, mahaifa ce. Yawwa, mahaifa ta ce, amma dai iya idona na tashi na gana unguwar Birgen nan Gawuna. Yawwa, nan ne rayuwata ta 'yan matanci.
Masu sauraro, kun ji takaitaccen tarihin wato jarumar tamu. To ya aka yi aka a ita wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa?
To, ka san shi kowane bawa da Allah ya halitta da irin ƙaddarar rayuwarsa da aka rubuta. Wani abun baka ma zaci za ka yi shi ba. Kawai bawa dai tsinta kansa yake yi a cikin al'amari. Yauwa, Allah ya sa ina da rabon zan tsinci kaina a cikin harkar Hausa Film Industry, kawai dai sai na a ciki gani nan.
To za a iya ce akwai wani da ya zama sila haka ko tsani na samun kai a ita wannan masana'anta?
Eh to, ka san shi komai na rayuwa sila. To bari in gani ni menene ma silan ne. Ni dai ban zauna da 'yan fim kafin in tsinci kaina a ciki ba. Yar uwata ma da ta shigo, Allah ya ji ƙan rai Ladi Mutuka Raba, surutu ma muka yi mata. Sanda ta shigo, ita ta shigo harka Hausa fim 1999. Muka dinga yi mata surutu, la ilaha haula wala quwwata. Shi dama kuma ita tun lokacin 'yan matanci mata ce irin mai dan son rawa haka, har muna ce mata Ladi Disco. Ya muka ce shikenan disco ya karu. Da yake rawa ta banza ta tafi fim, shikenan ai sai dai addu'a, Allah ya rufe asiri, Allah ya kyauta. Wallahi ni ban zauna ban yi rayuwa da ɗan fim ba, don ko itan tun da ta shiga fim ban haɗu da ita ba, ban ba. Ina tabbatar ma sai da na shiga tsindin muka haɗu da ita. Ba ita ce min sila ba. Sila ta bata wuce na yi nacin ɗan karance-karancen wannan akwai mujallar fim da take fitowa lokacin nan, ina jin na sai mujallar nan in ban manta ba kamar ko ₦7 ne haka. To ina yawan karanta ta. Nake yi kawai sai na ji nima kawai ina sha'awar, to ai wannan ma kamar sana'a ce. Awon farko dai kafin in yi sha'awar dai dan wani ɓacin rai haka, ka san mu mata Bacin rai baya wuce irin na aure. Lokacin na ce tun da aka yi min sai na rama, fim ma zan tafi in je in yi. Ka san shi fim ɗin ai ba a so. Duk wacce ta tafi fim ana ganin kamar ta tafi gaba ɗaya ne kawai. Sai wata 'yar uwata take cewa a ki ce sai dai mu taya ki da addu'a. Shi kuma mai gida na ina gaya masa ya ce a ki ce ruƙiya za mu miki. To dai da haka da haka dai kuma sai nake ta son dai in tafi ɗin. To dai na fara dress na wannan mujalla da nake gani. Ina jin inda na fara zuwa kamfanin Ishak Sidi Ishak. To daga nan sai Sarauniya. Dan lokacin da na sami abun nan ɗin su Ishak Sidi na sha wahala tafiyar ƙafa nan unguwar Sabon Titin nan wajejen Mandawarin nan wajen ɗan dagon nan. To na samo dai gurin nan da ƙyar lokacin ana cikin suna cikin Laila 2.
Fim ɗin Laila.
Eh, fim ɗin Laila. To daga nan dai haka haka dai kuma dai gashi nan daga shi sai wancan ɓangaren na Sarauniya sai kuma fasaha. Kamfanin Oga Tijjani Ibrahim. To ikon Allah shine shi kuma ina zuwa kawai muna magana script ɗin da na gani na tara a tebur ɗin aka yi casting ɗina a ciki ne kamar sun uku ne a cikin Ƙudura inda muka taka muka hauro ni da Sani Mai Iska. Yawwa, fim ɗin Ƙudura na Tijjani Fara shine fim ɗina na farko.
Ƙudura shine shekara ta 2002 kenan.
2002.
To misali mai sauraro zai ce gashi ke da kanki kin ce wai kamar wasu na yi wa kallon sana'ar fim ɗin wani kallo. Amma ya ji hankalin ki ga ya kamata a ce kin shigo shi wannan fage na fina-finan Hausa.
Yawwa, alhamdulillah na ji daɗin wannan tambayar. Ka san duk abin da baka matse shi ba, ka ne masa wani irin kallo. Har yanzu akwai mutane da suna ba da labari har Bahaushe yake cewa ƙanzon kuregi. Baka matsa abu baya za ka yi ka sanya aiki. To amma idan ka matso kusa da abin to sai ka gane au ashe ma da ake cewa kaza kaza ashe ma duk ba. To kaga irin ƙalubalen da ake samu kenan a rayuwa. Mutanenmu suna ganin da kamar mata hakan nan ko kin aurenki ya mutu ko budurwa a gidan iyayenta bai kamata ta je ta yi bayan hamdu wa'anda kusan suka fara assasa abin zaka ga kusan da family ɗinsu suka fara. Irin kamfanin Sarauniya zaka ga 'yan uwa ne da 'ya'yansu haka haka haka. To kaga wannan abin ai zai baka sha'awa. Mutum ne yake abu sai ya zama ga ƙanwarsa ga ɗan gidansu. Ai kaga ba wani abu ba ne na ƙyama. Na da mu huɗu ba su wannan abun ku ɗauke shi sana'a ce kuma ku ɗauka wani abu ne na kamun. Mu fatan mu idan Allah ya kawo muku mazajen ku, ku auren ku, ku tafiya ku, ku ɗauka sana'a ce wacce za ta riƙe wani lokaci. To kaji.
To a iya cewa irin wannan zaman da suke suna wa mata huɗu ba ya ɗore har zuwa yanzu ko kuma a'a ku ne na baya baya kuka sami irin wannan gatan?
To ka san shi al'amarin tafa da zamani kuma Bahaushe wai dambu idan yawa ba a jin mai yanzu harkar abin ya yi yawa. Ai za ka ga da abin ba bai yi yawa sosai da sosai ba. Kuma komai kusan ya ɗan fi na yanzu tafiya kusan a ɗan tsatsare haka dai saboda yanzu mutane haka da yawa ta ɗaɗowa ake ta katanga ake ta haurowa ana durowa. To samun wancan abin har yanzu ana yi amma abin ya yi yawa ne. Yawwa shi ne.
Hajiya Zulaihat Aliyu Bebeji.
Abdullahi
Abdullahi Aliyu Bebeji.
To Hajiya Zulai Bebeji.
Eh, gaskiya ne. To a masu sauraro idan aka ce Hajiya Zulai da wani fim za su iya ana cewa kamar yadda kika faɗa za a ce eh da mun fa an ce fim kaza kaza su ce eh wannan ita ce wacce muka ji a Premier Radio.
To ɗan lissafo ma kenan.
Eh, a lissafo su duk da an yi fina-finai da yawa amma mashahuran da 'yan kallo sosai yadda ya kamata.
To can baya abin da na ɗan takaita maka a wannan labarin. Ai bayan shigowa ta kusan 2002 ɗin da nake ai ba wai na ci gaba na yi ta yi ba ne. Akwai interval da aka samu na kusan shekara 9.
To.
Yauwa.
Eh, daga shi shekara ta 2002 ɗin nan.
Eh, zuwa da na tafi ban dawo ba sai 2000 kusan 11 ne. Yauwa. To mun fara ayyuka 11, 12 gashi nan dai tun daga zuwa starting. To a fim da muka yi ƙara'i. To wannan ƙara'i ya ɗan yayata ni saboda sanda na dawo ba wanda na gaya wa. To da aka yi ƙara'i aka yi ta tallansa. Ta gani na kamar ke muka gani a wani tallan wani fim ƙara'i. To akwai su ƙara'i wani gari Yauwa, wanda ni ce babar Zaharaddin Sani ga Zazzau.
Wani gari bai kai arewa nisa ba.
Da ake kurɓa man gyaɗa zalla. Yauwa, to haka dai ga su nan sai da aka ɗan fara, aka fara series ɗin muna cikin Daɗin Kowa. A nan na sami sunan Maman Haidar. Daɗin Kowa na farko kenan, kafin daga bisani Sabon Salo, sannan su dawo Wasa Farin Girki. To mu ne kusan na farkon Daɗin Kowa gidan Alhaji Sani Maman Haidar. Yauwa.
Kama a fim ɗin Labari Na series da aka fara, shi ma ke sauraro zai so ya ji wace irin rawa aka taka a cikin wannan fim.
To ni dai ni ce Hajiya mai gidan da ita yarinyar da mamanta, ni ce Hajiya Babar Habu. Yauwa.
Habu fitinannen yaron nan da ya takura Nafisa.
Kuma ka san wani abu, saboda shi tsiyarsa ta fi fitowa fili. Kaga kuɗin nan da na shiga na kwashe, ni na kwashe ba, tunani ake Habu ne ya kwashe kuɗin.
To amma akan shi wannan fim na Labari Na, me ya ji hankalinki kika karɓi shi wannan acting ɗin, ko in ce rawar a shi wannan fim na gashi gashi gidanki ne ana haya, kin ba da haya, amma kina shiga ki kwashe musu kuɗaɗe?
Ka gane shi ai acting ne, kuma ba zai yiwu a ce da yaushe a abu guda ɗaya zai yi ta yi ba. Wannan role ɗin alal haƙiƙa na ji daɗinsa, saboda duk abin da na yi shi da karsashi, na yi shi da ƙarfin gwiwata. Saboda abin yana kasancewa akwai masu tsawwalawa a rayuwa, babu tausayi. Ka duba ka ga irin wannan rashin tausayi, matar fa ba ta da lafiya. Yar ta zo ta rasa yadda za ta yi, uwarta ba lafiya. Ni fa na kama mata muka sa yar a mota, na ce ku je na zo. Na koma ɗaki na je na bincika ɗaya bayan ɗaya, sai da na lalubo kuɗin su rankatakaf na kwa daidai da 'yan canjina ban bari ba. Dalili?
A'a.
Ai saboda uwar a tunani na mutuwa za ta yi. To kuma kar ta mutu kuma yarinya in kore ta a ce na kore ta, shine sai na kwaso wannan kuɗi sai na ce ai na ɗauko kuɗin haya ta, yarinya ita zaman ki. Eh, kuɗin haya ta ne na ifa.
To mai sauraro, kana jin mu ne da Hajiya Zulaihatu Abdullahi Aliyu Bebeji, inda muke tattaunawa a cikin shirin namu na Kannywood a yau. Mu koma fina-finan da kika yi, musamman wannan da kika dawo na Ƙara'i. Kusan za a iya cewa fim ne na barkwanci da ya fito da jarumai ciki. Ina ga har da ko marigayi
Akwai Akwai Sani, Sani SK.
Sani SK ne? Allah ya jaddada rahama gare shi. Ina ga akwai shi a ciki.
Amin, amin.
Kowane irin ƙarin haske za a yi mana kan shi wannan fim da rawar da aka taka a ciki?
Eh, ai daga jin Ƙara'i wani abu ne wai ake maimaitawa, su ne ya ishe su.
To fa.
Shi kenan da talauci ya ishe su, sai wani ya zo ya taimake su, sai ya ba su kuɗi su juya. Sai suka ce to su da suke da ba su ji daɗi a rayuwa sun warwasa ba yanzu, ai dole a yi ƙara'i. A yi ƙara'i shine fa suka dinga wannan wanka, ana ɗaukar wanka ana abin nan. Shi ka san ni rikada ne mai gidana, muna da budurwar ya. Na zo muka yi faɗa akan wannan abin da yake, na ce irin wannan abin da kake ana ta zagin mu a gari, yanzu saurayin yarinyar nan ma ya zo ya ce shi in ba hali tun da ya ga ubanta kamar ya samu ya fasa, ya ce uban waye ya ce auren min yata ca ne na gaji da ita.
Wato dai za mu iya cewa fim ne na nishaɗi, amma kuma akwai wani darasi da kawa misali.
Fim ne. Fim ne, Ƙwarai.
Tunda kin ga ko da a cikin shi fim ɗin ai an nuna idan kana wani ɗabi'a hakan zai iya shafa kuma rayuwar 'ya'yanka.
Yawwa, to shine.
Eh, kamar yadda aka zo neman aure.
Yawwa, kaga dai an ɗan nishaɗi ga wannan saƙon da aka miƙa a ciki.
Gaskiya ne, mun ga manya an sa kaya an ɗan sabula wando ana rawa.
Shi abin nan tun dirki ya kaji ya ce shiga ce irin ta Larabawa, babbar riga ne. Eh, wannan shigar Larabawa kenan.
Eh, ta Laraba ce kam. To masha Allah, akwai kuma wani fim naki da kika yi mai suna Mahaifiyarmu. Eh, a cikin mahaifiyar fim ɗin akwai gurin da aka nuno shi Baban Hayatu ko a cikin 'ya'yanki ne yana da ɗan hali. Yana nuna shi me yasa ma za a zo gidansa ba a gaya mishi ba.
Ƙwarai da gaske.
Wai shin me shi wannan fim haka a taƙaice?
Mahaifiyarmu akwai abu na tausayi da al'ajabi. An yi ne akan irin yara marasa muhimmancin da ya kamata. Shi an ba shi muhimmanci, amma kuma shi bai amfani da wannan damar ya ba waɗanda suka ba shi muhimmanci, shi ya ba su muhimmanci ba. Ai da shi da Alwa da ƙani ne. To kuma akwai Ɗan abin da mahaifinsu ya bar musu. Kuma mahaifinsu yana da burin 'ya'yansa su yi karatu. Sai ya zama ba su samu sun karatun ba. To da wani abu ya ɗan shigo na gadon su, sai na ce to mahaifinku ya so ku yi karatu, Allah bai nuna masa ba, yanzu kai babban kenan. Ali, za ka tafi birni ka je ka yi karatun nan, idan Allah ya taimaka ka ɗan zama wani abu sai ka ja 'yan uwanka. Sai Baballe ya tsalle, dama shi fitinanne ne. Sai ce shi fa in dai aka tafa shi, me yasa ake nuna mai bambanci? Dinga nuna mai wariyar launin fata. Duk ba 'ya'yanki ba ne mu, ko kuma ni tsinto ne aka yi a gaya mun inda aka tsinto ni. Sai ɗan uwan ya ce ya je. To fa da ya zo birni sai ya manta da Yawwa, ya auri wata gagararriya, ta shiga ta fita, ta sa ya manta da wa'ancan sai 'yan uwanta.
To fa.
To shine fa a yi ƙarshe uwar ka dai ba sa rabuwa ta daɗi, uwar take mutuwa. To bayan nan fa shi kuma yana gane kuskurensa. Yawwa.
To wai ana samun irin haka a gaske?
To ai ka san rayuwa ce. Duk abin da a fim ina tunanin an yi makamancinsa. Kuma ni ina ganin kamar wani abun ma da za a yi Allah a rayuwa a fim ba zai yiwu ba, abin da ba a yi a rayuwa. Allah dai ka samu dace.
To, misali a cikin su waɗannan fina-finai da kika yi, wani fim ne kika fi son shi a ciki?
To ka san na wannan al'amari na fim ɗin nan abin da yawa, wani abin ma wani kama manta da shi. Wallahi kuma duk wanda aka bani ina jin daɗin aikinsa. Yau ɗin aikinsa. Amma alal haƙiƙa fim da muka yi Giwa Ƙarfe. Wannan fim ɗin ya sa ni na ji wata izza da na fito a matar sarki. Faru, ka san ita ai turba gida take bi.
Gaskiya ne.
Kamar da ɗan wani abu a jikinka sai aka ka hau kan gwadabansa. Ji za ka yi kamar abin sosai. To wannan role ɗin da na taka na Giwa Ƙarfe, alal haƙiƙa na ji daɗinsa kuma ina alfahari da wannan fim na Giwa Ƙarfe. Fim ne na 'yan Jos. Eh, fim ne na
Na ga akwai su a cikin fim ɗin ko?
Giwa Ƙarfe ba Fati Shu'uma, Jamila ce.
Jamila ce?
Eh, Jamila na Gudu ce.
Da kowa ya Karkuza kuke ce mishi?
Da Da Zaharaddin Sani. Da shi Haruna Tallame. Shi Karkuzan ai shi ne sarkin.
Ok, shi ne sarkin.
Shi ne sarkin masarautar mai fata.
To, masha Allah, ina fata masu sauraro za ku duba waɗannan fina-finan domin ku sake kallon ita Hajiya Zulaihatu Abdullahi Aliyu Bebeji ta taka a cikin su waɗannan fina-finai. Kun dai ji kama daga su Wani Gari, dama na san duk inda mutum yana bibiyar hakan la kuma ya ga irin rawar da aka taka. Haka su fina-finai Labari Na, su Ƙara'i, dan Ƙara'i na nishaɗanta ni kaina yanda ya kamata.
Su Daɗin Kowa.
Su Daɗin Kowa. To misali a wannan masana'anta da kika shigo, kin taɓa shirya wani fim naki na kanki?
Shine baka je yanzu kana jera lissafin ba, tsegumi ya riga ban bami, ashe kana shirin tambaya ne, ina shirin ma ce akwai fim ɗina Attajira. Akwai tun 2013.
Eh, shekara ta 2013.
Sha uku akwai fim da na yi shi, sai ya zama kamar dai daraktan kawai na sakarwa. Fim Mai Goro. Yawwa, Ismail Khalil Ja'in shi ne ya yi daraktan ɗinsa. Wannan kusan ni na kawo labarin, aka yi a ɗanyi wani ƙoƙari nasa a kai. Yawwa, to sai kaga kamar mahaifiyarmu ɗin nan. Akwai wani na ma manta in kira shi wallahi in ce masa ya ɗan saurara. Ɗan uwana ne haka yana Rahman Muhammad, shi kuma yana sha'awar harkar Hausa fim ɗin nan. Sai na ce to ka ɗan sa abin nan ɗinka mana, ba sai ka zama ka yi ka riƙa yin producing ba.
Kamar wani hannun jarinsa.
Yau wato wannan fim ɗinsa ne sa aikin shi ma Ismail Khalil Ja'in shi ya mai daraktan ɗinsa. Yau sai kuma wani fim da muka yi shi ma ɗan zaman ɗaki, shi ma yaron ni na kawo shi kuma na nuna masa, shi ma aka tsaya aka yi aikin wannan. Awali Uba Kwakwatawa shi ya producer, Ibrahim Bala shi ya yi daraktan.
To kamar shi wannan fim na Attajira, ya shirya shi?
Fim shi ya sa nake taho maka ɗaya bayan ɗaya. To wa'ancan duk an samu 'yan wasu abubuwa sun shigo, amma Attajira fim ɗina ne.
Wato Zulaihat Abdullahi Aliyu Bebeji, za mu so ki karkare mana da saƙonki. Wani irin wato saƙo ne ga ke kike da shi musamman ma ga suma?
To shi dai babban abin da za mu fara yi wa masu kallo.
Shine godiya. Muna godiya mara adadi a gare su. So muke yi kuma da ba sa kallo da al'amari bai tafi yadda ya kamata ba. Muna godiya, muna ƙara jaddada godiya ga masu kallon mu, masu ƙaunar mu. Allah ya bar ƙauna. Kuma muna kira a gare ku, idan an ga wani abu na kuskure, yana da kyau, shi mutum ajizi ne. Yauwa, a ɗan iza mu, ya akai akai haka. Shi wani abun bawa bai sani ba idan aka ira. Yauwa, muna godiya a gare ku. Idan kuma an ga wani abu wanda bai yi ba, muna neman afuwar ku, ai mana afuwa.
To a gurguje, wani fina-finai kike da su a ƙasa wanda nan gaba za su fito?
Yanzu akwai fim da nake da shi, shi ma na kamfani na ne, Mu Ne Mata. Da za mu shige shi da azumi, to sai ya zama ayyuka sun ɗan yi min yawa. Ayyukan mutane suka hana, sai haƙura na yi. To yanzu muna sa ran insha Allahu aikin Mu Ne Mata za mu shige shi dai, tunda Allah ya sa mun ga bayan sallah, kafin dai nan mu shiga abin nan ɗin ruruma babbar sallah, muke fatan mu shige shi. Ni ban faye mai dogon zango ne a shi ma, amma in Allah da za mu yi shi kafin babbar sallah.
To ban da shi akwai wani kuma?
A'a, ba shi ne dai.
To masu sauraro, ku kasance da Premier Radio a kowane lokaci, kuma da zarar wannan fim an kammala a wannan tashar za mu kawo muku da kuma inda za ku bibiya ku kalli shi wannan fim.
Akwai afuwan, akwai fim ɗin ɗan gidana.
To
Yawa, kamfanin 747 Aminu Arahus.
To lokaci dai ya zo mana a ƙarshe, ga lokacin labarai.
Kamfanin 747 mu ne muku albishir, za mu shiga aikin Macijiya.
To muna godiya sosai. Masu sauraro, a madadin Zuliya Daini Isa Bello Ja Babangida MCC wacce ta sada da ku, Fatima Abdulkadir Kura, da ita babbar bakuwar tamu Hajiya Zulaihatu Abdullahi Aliyu Bebeji, jaruma a Kannywood.
Hajiya Attajira.
Eh, Hajiya kuma a ta za a cika mana jaka yau kenan. To muna godiya sosai. Aminu Abdullahi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya kuma mu haɗa shiri na gaba. Wassalamu alaikum.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.